نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 301 a karatu da muke gabatarwa littafin Bulughul Maram, littafin al'imam Ahmad bin Ali ibn Hajarin al'Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikahi, muna karanta a hadithun fin nikah. A yau za mu karanta hadisi na 12 zuwa hadisi na 16 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayanin walici ga aure, bayanin walici ga aure a sunnar Manzon Allah. Abu na farko shine musan abin da ake nufi da wilayatun nikahi. Wilayatun nikahi shine walici ga aure, saboda walici iri-iri ne. Idan aka ce waliyi yana ɗaukan ma'anoni da yawa, saboda haka ta sashin aure akwai walittaka. Walittaka ta sashin aure shi ake ce ma wilayatun nikahi. Walittaka tana nan daban-daban. Idan aka ce alwaliyu lugatan huwa alqaribu, idan aka ce waliyi ta sashin aure ana nufin makusanci ga mace, wanda yake kusa da mace shi ake ce ma alwaliyu. Baya ga cewar yana kusa da mace, sannan kuma waliyu amriha shine wanda ke jibintan al'amarinta gaba ɗaya a rayuwa. Idan aka ce waliyi ana nufin huwal qaribu, domin asalin kalmar daga alwaliyu, kamar yadda al-Imam al-Azhar ya faɗa cikin Tahzibul Lugha, yana mujallar na 15 shafi na 323. Don haka akan ce waliyal amra iza qama bihi, akan ce wane ya zama waliyin al'amari saboda ya tsaya da kulawa da abin. Wannan dalilin yasa ake kiran waliyin mace da suna waliyi, li'annahu yatawalla amraha. Hakanan Ibn al-Asir ya faɗa a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadis a juz'i na 5 shafi na 228, waliyul mar'ati alladhi yali aqdan nikahi. Idan aka ce waliyin mace ana nufin wanda ya jibinci ƙulla aurenta. Hakanan ya zo cikin Lisanul Arab mujallar na 15 shafi na 282, waliyul mar'ati huwa mutawalli amriha, wanda yake jibintan al'amarin mace a karantarwar manzon Allah shi yake kiransa waliyi. Saboda haka shi waliyi ta sashin aure ana nufin mutumin da yake kusa da mace kuma mai jibintan aurenta.
Wannan shine tarifin da zaka gani a cikin duka littafai na luga. Hakanan ta sashin shari'a, kamar yadda Alkamal bin Humam ya faɗa a littafin Fathul Qadir, mujallar na 3, shafi na 256. Waliyi ga mace baya tabbata sai ya zamanto al'aqilu, mai hankali, albaligu, balagagge, alwarithu, mai iya gadonta. Wanda baya iya gadon mace, babu gado a tsakaninsa da ita, ba zai walice ta ba. To idan aka ce mai hankali, balagagge, mai iya gadonta, kaga kenan kharaja sabiyu wal ma'tuhu wal abdu wal kafiru. Kafiri baya walittan auren mace saboda babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Don haka kafiri ba zai walici aurenta ba, alkafiru alal muslima. Sannan yaro baya walittan auren mace, amma wannan ba ka'ida ba ce, yana daga fahimtar wasu malamai. Domin haka a littafin al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya za ka ga bayani mai faɗi ƙarƙashin kalma ta alwaliyu. Ana bayani game da sharuɗa da ake buƙata kafin mutum ya cancanta ya zama waliyin mace. Yana mujallar na 16, shafi na 132. Mu karanta hadisi. Wa an Abi Burdata bin Abi Musa. Shi wannan hadisi an karbo shi daga Abu Burdata, Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, yaron sahabin manzon Allah. Saboda Abu Burda yaron Abu Musa al-Ash'ari ne. Abu Musa al-Ash'ari shine Abdullahi bin Qaisin, yana daga cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan yaro Abu Burda ya fi shahara da wannan alkunya, saboda ka koda ta littafan tarihi ka duba tarjamarsa, za ka ga sunayen da ake kawowa daban-daban, don wani alkuniyarsa takan rinjayi sunansa, alkuniyarsa takan rinjayi sunansa. Wannan ba laifi ba ne, musamman saboda Larabawa al'adarsu ce ya zamanto suna riko da alkuniya. Amma asalin sunansa an ce Harisu, wata riwayar a ce Amiru, amma galibin malamai suna cewa alkuniyan nan ita ce ya shahara da ita, saboda haka kusan ita ce sunansa, saboda alkuniya takan zama gurbin sunan mutum. Yaron Abu Musa Ash'ari ya karɓo hadisin nan daga mahaifin shi. Ƙala ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyin, babu aure da yake inganta sai fa ta hannun waliyi. Wannan ita ce fasarar da ta fi dacewa. La nikaha illa bi waliyin, babu aure da yake inganta sai ta hannun waliyi. Me dalili? Saboda akwai hadisin da za mu karanta a gaba wanda shi yake tabbatar maka wannan ita ce fassarar abin da manzon Allah yake nufi a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure da yake inganta sai ta hannun waliyi. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito, yana al-Musnad wal arba'a, yana nufin ashabu sunan, masu littafan sunan mutum huɗu. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a babun fil waliyyi. Akwai babin da al-Imam Abu Dawud ya a cikin Sunan Abi Dawud, sunansa babun fil wali, ya kawo hadisin. Hakanan Ibn Majah ya kawo hadisin a babun la nikaha illa bi wali, babi musamman al-Imam Ibn Majah yayi, sunan babin hadisin manzon Allah, ya lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya ce wal arba'a, wannan kuskure ne saboda lam yukhrijhu an-Nasa'i, hadisin baya sunanun Nasa'i, hadisin baya sunanun Nasa'i. Wa sahahahu Ibn al-Madini, kuma Ibn al-Madini ya inganta wannan hadisin. Zaka gani a littafin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim asnada al-hadis min tariqi Ali ibn al-Madini.
Wato yana nufin ta hanyar Aliyu bin Madini, wanda yana cikin masana hadisi, Allah ya mishi rahama. Wa Tirmizi, haka nan al-Imam Tirmizi ya inganta hadisin. Al-Imam Tirmizi yana cikin ashabu sunan waɗanda sun ruwaito wannan hadisin. Akwai babi a sunan Tirmizi, babu ma ja'a la nikaha illa bi waliyyin. Sunan babin kenan, aure baya inganta sai ta hanyar wali. Al-Imam Tirmizi ya inganta hadisin, wa Ibn Hibban, haka nan al-Imam Ibn Hibban. To amma duk da haka Ibn Hajar ya ce wa a'allahu bil irsali, ya bayyana aibun hadisin. Hadisin ya zo mursal, hadisin ya zo mursal. Idan ma akwai aibu game da wannan hadisi, to wannan aibun yana kasancewa ne ta sashin irsalul hadisi. A littafin Fathul Bari, a mujallar na 11, shafin 443, da yake Ibn Hajar da ya rubuta Bulugul Maram shine mai littafin Fathul Bari, ya yi magana game da wannan hadisin a wancan littafin nasa, sharhin Sahihul Bukhari. Ya ce almashhuru fi hadisi Abi Musa, abin da ya fi shahara game da wannan hadisi da muka karanta, marfu'an, hadisi ne almarfu. Kaga a nan yana cewa hadisin yana da aibu, aibunsa shine al-irsal. Idan aka ce al-irsal, an tsallake sahabin manzon Allah, an tsallake sahabi. Ta yaya aka tsallake sahabi? Sai ce to idan ka dubi isnadin hadisin ta yadda malamai suka ruwaito shi a sanidul hadis, zaka ga akwai ta inda aka ruwaito hadisin marfu'an, akwai ta inda aka ruwaito hadisin mursalan. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah bi lafzihi. In ka dubi Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, sun ruwaito hadisin marfu'an kamar yadda ya zo cikin wannan Bulugul Maram, an Abi Burdata bin Abi Musa an abihi. Kaga hadisin ya zama marfu'un. An karɓo hadisi daga Abu Burda, ya karɓo daga babansa, babansa ya karɓo daga manzon Allah. So kaga hadisin ya haɗu. To shine yasa al-Imam Ibn Hibban sai ya inganta hadisin da shi da al-Imam al-Hakim. So amma shi al-Imam Tirmizi, ba'da an zakara al-ikhtilaf, in ka dubi Sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya bayyana saɓani da aka samu ta riwayar hadisin, saboda ya zo ta hanya biyu. Akwai hanyar da an sami hadisin marfu'an, akwai hanyar da hadisin ya taho mursalan. Ba'da an zakara al-ikhtilafi wa anna fi jumlati man wasalahu, daga cikin waɗanda aka tabbatar sun an samu wato isar wannan hadisi har ga manzon Allah, akwai riwaya da ta zo ta Isra'il bin Yunusa al-Hamdani an Abi Ishaq, shine Amr bin Abdullahi Sabi'i, an Abi Burda an abihi. Kaga hadisin ya zama marfu, an jingina shi ga manzon Allah. Sannan akwai wata hanyar kuma, min jumlati man arsalahu, shine hanya ta biyu, waɗanda suka ruwaito hadisin mursalan sun tsallake sunan baban, domin idan aka kawo hadisi daga ɗan Abu Musa sai manzon Allah, to hadisin ya zama mursal. Waɗanda suka ruwaito wannan hanyar ita ce Shu'batu bin al-Hajjaj al-Azdi, Sufyanu Thawri, an Abi Ishaqa an Abi Burda, sai aka ce an Rasulillah an Abi Burda. Kaga an tsallake baban shi, laisa fihi Abu Musa. Wannan hanya ta biyu kenan. Riwayat wa man rawahu mawsulan asahhu. Wannan duk bayanin Ibn Hajar ne a cikin Fathul Bari. Yayi magana game da isnadin wannan hadisi, ya ce ya samu hanya biyu. Akwai hanya ta farko wanda babu shakka yaron ya ce ya ji hadisin daga baban shi, baban shi kuwa sahabin manzon Allah. Kaga hadisi ya tabbata cikakke, ba matsala. Hanya ta biyu ita ce aka samu hadisin daga ɗan, bai ce ya ji hadisin daga baban shi ba, sai ya jingina magana ga manzon Allah. Saboda haka an tsallake mutum guda, an tsallake sahabi. Shi yasa ya ce o illa bil irsali, wanda ya aibanta hadisin da cewa mursal ne shine al-Imam Tirmidhi. Anan yake cewa a allahu, waye ya aibanta hadisin? Shine al-Imam Tirmidhi, ba Ibn Hibban ba. To a ƙarshe Ibn Hajar ya ce wa man rawahu mawsulan asahhu.
Malamin da ya rawaito hadisin nan akan cewa ya isa ga manzon Allah, to wannan riwaya ta fi inganci. Don haka yasa ya kawo shi a Bulugul Maram, kuma ya bayyana waɗanda suka inganta hadisin. Duk sa'ilin da kaga Ibnu Hajar ya ce sahahahu ne, to shi ma ya goyi baya ne, wato shi kansa ya inganta cewa wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, shine hadisi na 2085, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1101, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1538. Mun samu hadisi ingantacce daga manzon Allah. An samu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me hadisin ya ce? La nikaha illa bi wali. Babu aure da yake inganta sai ta hanyar waliyi. Babu aure, in ji Annabi, babu auren da zai inganta sai ta hanyar waliyi. To abu na biyu, shi wannan hadisi ba shi kadai ba ne, akwai riwayoyi da aka samu. Akwai riwayoyi da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, hadisin Imran bin Hussein. Al-Imam al-Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra ya kawo hadisin Imran bin Hussein, sahabin manzon Allah, ya kawo hadisin Aisha, matar manzon Allah, kuma duka lafuzzan hadisin iri guda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Aure baya inganta sai ta hanyar waliyi da kuma shaidu biyu masu adalci. Wannan hadisi na Imran bin Hussein da Aisha lafazin iri ɗaya ne. Rawahu ashabu sunan al-khamsa illa nasa'i. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7557, shi ma ya inganta daga manzon Allah. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari ya yi korafi akan wannan hadisin na Aisha da Imran bin Hussein. Ya ce hadisu Aisha, hadisin nan na Aisha, sahahahu Abu Awana. Al-Imam Abu Awana ya inganta shi wa Ibn Khuzaima. Waɗannan su ne daɗaɗɗun masana hadisi da aka yi a tarihin musulunci, sun inganta wannan hadisin na Aisha. Ya ce da Ibn Hibban da al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak. Idan ya tabbatar da haka, shi ma yana goyon baya, don shi ma masanin hadisi. Saboda haka yasa wannan hadisin na Aisha malamai suna inganta shi, malamai da yawa. To sannan na biyu, Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi ma akwai hadisin da aka samu ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa bi izni waliyin. Su kaga mun samu fassaran la nikaha illa bi waliyin, bi izni waliyin. Babu aure da yake inganta sai fa ya fito ta izinin waliyin mace. Waliyin nan murshidin aw sultanin, wannan waliyin ya kasance shiryayye ko kuwa ya kasance auren ya gudana ne ta hannun sarkin gari, saboda sarkin gari yana cikin waliyai kamar yadda za mu karanta a gaban insha Allah. Hadisin Abdullahi bin Abbas da yawa akwai malamai da suke raunana shi, amma hakika akwai waɗanda suka ce isnadinsa yana da kyau, kamar yadda zo cikin Tuhfatul Muhtaj, yana mujallar na 2, shafi na 367. Hadisin yana Al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Shi hadisin Abdullahi bin Abbas ya zo da lafuzza, ya zo da lafazi kamar guda uku. Wannan lafazi shine na farko. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyyin, babu aure da yake inganta sai ta hannun wali, wa shahidaini, da masu shaida biyu, wa maharin, da kuma sadaki, ma qalla au kasura, sadakin nan ko kaɗan ko mai yawa. Wannan kuma yana cikin Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Sai lafazi na uku wanda ya zo a Al-Mu'jamul Awsat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albagaya, karuwai, allati yuzawwijna anfusahunna, su ne suke aurar da kawunansu. Wato karuwa ita ce take aurar da kanta. Annabi ya faɗi haka, sai manzon Allah ya ce, la yajuzu nikahun illa bi wali, aure baya kamata sai ta hannun wali.
Wa shahidaina, a samu shaidu biyu, wa maharin ma qalla aw kasura. Wato hadisin Abdullah bin Abbas ya zo da lafuzza kamar kashi uku, amma akasarin malaman hadisi suna raunana shi. In ka dubi littafin Ibnu Adi, Al-Kamil fi Du'afa, ya kawo, kuma duk waɗannan riwayoyi suna cikin littafin al-Imam Tabarani, imma al-Kabir ko al-Awsat ko al-Sagir. Mutum na uku shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tunkahul mar'atu illa bi izni waliyyin. Hadisin Abu Huraira, ba a auren mace sai da izinin waliyinta. Shi ma yana cikin littafin al-Awsat na al-Imam Tabarani. Akwai lafazin da ya zo daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Aure baya inganta sai ta hannun waliyi da kuma shaidu biyu masu adalci. To hadisin Abu Huraira malamai da yawa suna raunana shi. Zaka gan shi a Irwa'ul Ghalil, mujallar na 6, shafi na 242. Sai mutum na huɗu shine Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Umar bin al-Khattabi, amirul muminin, inda shugaba ne. Sayyiduna Umar ya ce, la nikaha illa bi waliyin, babu wani aure da yake tabbata sai ta hanyar waliyi. Wannan ya zo cikin kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba. Akwai babi da Ibn Abi Shayba yayi, man qala la nikaha illa bi waliyin aw sultanin. Sai kawo hadisin Sayyiduna Umar, ya kuma kawo bayanin al-Imamu Sha'bi. Al-Imamu Sha'bi kamar a kitabul Musannaf, hadisi na 1471, ya ce man kana ma kana ahadun min ashabin nabi, babu wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah, ba ma Sayyidina Umar kaɗai ba, babu wani mutum wanda bai kyamaci auren da babu waliyi ba. Yana nuna cewar to daga cikin waɗanda suka kyamata ɗin babu ashadda fin nikahi bi gairi waliyin min Aliyin, babu mai tsanantawa a yi aure ba ta hanyar waliyi ba kamar Sayyiduna Ali. Hatta kana ya duribu fihi, idan aka samu mutumin da ya ɗauki mace aka kulla aurenta ba ta hanyar waliyi ba, Sayyiduna Ali yana mar bulala. Wanda za ka gani a littafin a Sunan Dara Kutuni, yana daga cikin littafan kamar a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, a Sunan Dara Kutuni suna yawan kawo labarai na manyan sahabban manzon Allah. In ka dubi Nailul Awtar, al-Imam Shaukani, mujallal na 6, shafin 142, shi ma yayi magana akan hadisin da muka karanta ɗin nan, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Yace hadisin Abu Musa al-Ash'ari akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. Wanda shi al-Imam Shaukani shi ma yana ƙarfafa cewa wannan hadisin ya inganta. Yace Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim duk sun inganta hadisin. Wa dhakara lahu al-Hakim turuqan, al-Imam al-Hakim ya ambaci wasu hanyoyi da aka ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Sai ya ce wa qad sahhati riwayatu fihi. Al-Imam Shaukani ya ce riwaya ta inganta, wannan hadisin da muka karanta na Abu Musa al-Ash'ari, riwaya ta inganta daga matan manzon Allah, matan annabi. Ya ce matan annabi uku duk sun tabbatar kuma hadisin ya inganta. Al-Imam Shaukani, in ka dubi Nailul Awtar, ya ce da Aisha da Ummu Salama da Zainab bintu Jahashin, waɗannan matan hadisai sun inganta daga gare su, annabi ya faɗi wannan magana. Manzon Allah ya ce babu auren da yake inganta sai ta hannun wali. Sun masarar da Hakim, al-Imam al-Hakim sai ya jera sunayen sahabban manzon Allah waɗanda suka ruwaito wannan hadisi. Ya ce tamama 30 sahabiyya, sai da aka samu sahabbai mutum 30, kowane sahabi yana cewa annabi ya ce aure baya inganta sai ta hanyar wali. Al-Imam al-Hakim sai da ya ƙirga sunayen masu sahabban. Al-Imam Shaukani yake faɗa cikin Nailul Awtar. In ka dubi al-Mustadrak zaka gani daga cikin sahabbai akwai Abu Huraira wanda mun karanta hadisin sa, akwai Jabir bin Abdullah. In ka taho hatta tabi'ai akwai Al-Hasan al-Basri. Haka nan in ka samu Irwa'ul Ghalil na Albani, hadisi na 1839 da 1858, shi ma ya yi magana sosai game da wannan hadisi. Akwai Ibn Munzir, yana cikin daɗaɗɗun masana hadisi, Yana cikin waɗanda sun tabbatar da wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Al-Imam San'ani ya yi magana a kai a littafin Subulus Salam, mujallar na 3, shafi na 117, har ma yana cewa innahu la yu'rafu an ahadin min as-sahaba khilafu zalika. Al-Imam San'ani ya ce babu wani sahabin manzon Allah mutum ɗaya wanda aka samu ya yi gardama game da cewa aure baya inganta sai ta hanyar wali. Ba a samu wannan sahabin ba. So za ka gani a Subulus Salam, Nailul Autar, Irwa'ul Ghalil, haka nan at-Talkhisul Habir, littafi na uku kenan na Ibnu Hajar, banda Bulugul Maram ga Fathul Bari, sannan haka nan at-Talkhisul Habir, nan ma Ibnu Hajar ya yi magana game da wannan hadisi, yana juz'i na 3, shafi na 156. So a nan wannan hadisi kenan babu tantama, babu shakka, ya tabbata daga manzon Allah. To idan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aure baya inganta sai ta hanyar waliyi, magana ta ƙare. Idan ka tara littafan fiƙihun duniya, za ka taras da ra'ayul jumhuri. Akasarin littafin da za ka buɗe, inda na musulunci ne na Ahlus sunna, to za ka ga an ce dole a samu waliyi fa kafin aure ya inganta. Dole a samu waliyi. Me dalili? Saboda waɗannan hadisai da aka samu waɗanda duk sun tabbata daga manzon Allah. Ko da za ka samu wani wanda ke cewa hadisin yana da rauni, in ka tara su ba su da yawa. Waɗannan daɗaɗɗun masanan hadisi zuwa ga shahararru na zamani suna tabbatar da ingancin wannan hadisi. To sai mu je abu na uku, shine hukuncin walittaka ɗin ta sashin aure. Hukuncin walicci ga aure. Tunda mun ji hadisi ya tabbata daga manzon Allah, to sai mu ji hukunci. Ba mu ƙara hadisin ba ko? Warawal Imamu Ahmad, mun karanta? Warawal Imamu Ahmad an al-Hasan, al-Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga al-Hasan al-Basri an Imran bin al-Husayn, sai aka sa Umran a hadisi a littafina. Wato kaga nan yana daga cikin dalilai waɗanda yake ƙarfafa ma cewa hadisin al-marfu, domin a can ya ce wa a'allahu bil irsali. Al-Imam Tirmidhi ya bayyana illar hadisin cewa mursal ne. Idan aka ce mursal, Abu Burda ya tsallake babansa sai ya jingina hadisi ga manzon Allah. To shine shi Ibn Hajar sai kawo wata hanyar kuma daga cikin hanyoyin da muka yi bayani, wanda babu shakka hadisin ya tabbata marfu'an. Ya ce akwai riwaya ta al-Imam Ahmad an al-Hasan al-Basri an Imran bin Hussein. Kaga an ce Imran bin Hussein sahabi ne, saboda haka hadisi ya zama marfu'an. La nikaha illa bi waliyyin wa shahidain. Aure baya inganta sai ta hanyar waliyi da kuma shaidu biyu. To sai hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo hadisi daga Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ayyuma imra'atin nakahat, duk sa'ilin da mace ta yi aure bi gairi izni waliyiha, ba tare da izinin waliyinta ba, fanikahuha batilun, aurenta ɓatacce ne, babu shi. In ji wa? In ji manzon Allah. Mace ta ce bari ta yi aure kai tsaye ta tsallake waliyi, to ga hukunci, manzon Allah ya ce babu auren, suna dai zaman daduro kenan. Fa in da khala biha, sai manzon Allah ya ce idan ko har wannan mijin ya tara da ita, falahal maharu, to ta ci sadaki, bi mastahalla min farjiha, saboda wato halatta al'auranta da yayi. A dalilin haka yasa malamai suke cewa duk wani aure na shubha yana halatta sadaki ga mace. Auren koda bai inganta ba, idan aka samu kuskure ta wajen aure, idan aka samu kuskure ta wajen aure, to mace ta ci sadaki. Idan ma za a sake gyara auren ne, sai dai a yi maganan wani sadakin, amma wannan ta riga ta ci. Me dalili? Saboda ya riga ya tara da ita. Tunda ya tara da ita, sadaki ya tafi. Fa in ishtajara, idan suka samu jayayya, Fa in ishtajaru, akhrajahu al-arba'atu ashabu sunan, malamai huɗu suka fitar da wannan hadisi, illa Nasa'i, banda al-Imam Nasa'i. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fil waliyyi, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a la nikaha illa bi waliyyin, yana Sunan Ibn Majah, babu la nikaha illa bi waliyyin, illa Nasa'i. Amma al-Imam Nasa'i bai rawaito hadisin Aisha ɗin nan ba. Wa sahahahu Abu Awana, al-Imam Abu Awana ya inganta hadisin, wa Ibn Hibban, da kuma al-Imam Ibn Hibban, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1102, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1840, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 2709. So wannan hadisin ma kaga ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta, auren ɓatacce ne. Akwai lafazi na biyu na wannan hadisin, saboda ingancinsa bai kai wannan ba, shi yasa Ibn Hajar bai ma kawo shi ba. Wannan ya wadatar. Yana littafin Abu Dawud at-Tayalisi. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin, sannan sai ta ƙara da ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliyiha. Duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta. To a wannan lafazi sai Annabi ya ce fanikahuha batilun, batilun, batilun. Sau uku Annabi ya faɗa. Duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta, to auren ta ɓatacce ne. Annabi ya maimaita sau uku. Shine Annabi ya ce fa in lam yakul laha waliyun, idan ba ta da waliyi ne, ai ba zaɓen waliyi za ta yi da kanta ba. Fasultanu waliyu man la waliya lahu, sarkin gari shine waliyin wacce ba ta da waliyi. Wato wannan hadisin shi yake nuna maka mace ba ta zaɓa ma kanta wanda zai mata aure, ba zai yiwu ba. Sau da yawa irin wannan ganganci yana faruwa a ƙasar nan a yanzu, musamman ga ɗalibai wai a jami'a. Saboda haka sai ka samu da wata da wani sun yarda sun zaɓi wani ya zama waliyi, sai kuma a zaɓo shaidu guda biyu. Shari'ar musulunci za a yi ma izgilanci, saboda haka sai a ce ai wane ya ba da auren wanci, kuma a kawo sadaki a bayar. Shi uban yarinyan yana gida bai ma san ya wai ta yi aure ba, kuma suna ganin aurensu ya tabbata, kamar sun ɗauka musulunci shari'a ce irin ta Turawa wanda mutum zai zauna ya tsara. Ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya tsara abinsa, ba ka iya gyarawa sai dai ka bi. Kuma duk sa'ilin da ka ce za ka gyara, ga abin da manzon Allah ya faɗa, fanikahuha batilun. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, don Annabi ya hangi abin da zai zo gaba. Manzon Allah ya sani. Annabi ya ce auren ta ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Akwai da yawa mutumin da zai nemi mace, saboda an hana shi sai ya ɗauke ta su je wani gari, sai su zaɓi wani limami, limamin 'yan ta'adda. Sai ya kulla masa aure. To ba zai yiwu ba, ga abin da Annabi ya faɗa. Allah shi kare mu. Da wannan lafazin, lafazi na biyun ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1102, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1539. Don haka waɗannan hadisai da muka karanta su kaɗai, kai ka sani an samu dalili wanda ke nuna cewa waliyi yana da ƙarfi ga aure, wanda shi yasa in ka buɗe littafin fikihu zaka ga an sa rukuni ne. Me ake nufi da rukuni? Gimshikin aure, fila da yake riƙe aure. In ka ɗauke shi, auren sai ya kife. Me dalili? Saboda kalmar manzon Allah, fanikahuha batilu, auren ɓatacce ne. Ashe saboda ba waliyi auren ya ɓaci. Idan ku aka ce babu waliyi aure ya ɓaci, to waliyi ya zama rukuni. Wanda shine hujjar malaman fiqh, kuma shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar a kai. Fi ishtiratil waliyyi fi sihhatin nikah huwa al-mu'ayyad bil adilla, cewa dole a samu waliyi kafin aure ya inganta shine abin da ya samu dalilai in dai a sunnar Manzon Allah. Saboda haka littafin al-Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i yana da littafi mai muhimmin gaske wanda ake kiransa Kitabul Ummi.
Mujallar na biyu, shafi na 169, al-Imam Shafi ya ce fannikahu yasbutu bi arba'ati ashiya'a. Aure yana tabbata idan an samu abubuwa guda huɗu. Sai ya ce na farkon su alwaliyu, dole a samu wali. Wa ridal mankuhati, a samu yardan matar da za a aura. Wa ridan nakihi, a samu yardan mai auren. Kaga kenan ba a tilasta namiji ya karɓi mace, ba a tilasta mace ta karɓi wani miji. Wa shahidai adilin, a samu shaidu mutum biyu masu adalci. Yace illa ma wasafna min albikri, illa dai akwai bambanci ta sashin waliyyi din. Akwai waliyin da yana da ikon ya aurar da ya kafin ta balaga. Kafin mace ta balaga, tana karama, yana da ikon ya ba da aurenta. Ba kowane waliyi yake da iko ba, wannan mahaifi shi kadai yake da wannan dama. Waridan ya ce sannan yuzawwiju hal abu, yana cewa idan mutum yana da ya kafin ta balaga, a sunnar Manzon Allah babu laifi ya mata aure. Wato yarinyar da ake iya aurar da ita babu izinin ta kenan, ita ce yarinya karama. Wal amatu yuzawwijuha sayyidu bi ghairi ridahuma. Shine al-Imam Shafi ya ce da yarinyar da bata balaga ba da baiwa, mai gidan baiwan, mai mallakan baiwan yana iya mata aure ba tare da neman yardanta ba. Hakanan mahaifi yana iya ma yarinyarsa karama in bata balaga ba, don in ta balaga ba shi da iko. Kuma shi kadai ne a tartibul auliya, a jerin waliyai, banda mahaifi ba mai wannan iko. Saboda haka yasa ba wanda zai ma yarinya karama aure sai mahaifinta shi kadai. Wannan yana daga adalcin musulunci. To waɗannan mutane guda biyu suke da damar su aurar da mace ba tare da sun nemi yardanta ba. Fa innahuma mukhalifani ma siwahuma. Wannan su kadai ne suka samu irin wannan hukunci. Kaga mun samu abu na uku, ingancin auren ya ta'allaka da samun waliyi, rukuni ne, saboda wannan hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Abu na huɗu, akwai buƙatar musan tartibul auliya. Shi Ibnu Hajar bai kawo su ba, amma yana da kyau mu san su. Suwaye waliyai? Suwaye waliyai? Idan mafi sauƙi shine ka samu tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, fassaran suratul Baqara, aya ta 221. Al-Imam al-Qurtubi ya yi magana mai gamsarwa, kusan wanda magana ta fi duk wani abin da za ka samu inda game da waliyai ne. Ya ce fakana Malikun ya al-Imamu Malik yana cewa awwaluhum, na farkon waliyi ga mace, albanun, su ne ‘ya'yanta. Idan mace tana da yara, to mai ikon ya aurar da ita ɗanta ne, shi ne na farko a fahimtar al'imamu Malik. Sannan wa in safalu, idan aka ce wa in safalu, inda a ce ɗanta ya mutu amma tana da jika, sannan tana da uba, to jikan nan ya fi ubanta hakkin aurar da ita. Wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mace ta san ɗanta shine waliyinta, wannan auren za ta mai da hankali wajen kulawa da shi, saboda kar ta yi abin kunya. To sai an gama aka dubi ɗanta, jikanta babu, sai alimamu Malik ya ce sun mal'aba'u, sai iyayenta, sai iyayenta, wato sannan mahaifi yake zuwa. Sun mal'ikhwatu lil abi wal ummi, bayan ɗanta da mahaifinta, wanda ke da damar ya aurar da ita shaƙiƙi, wanda take uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko da yawa ko ƙani, shine yake gaba. Sai wanne? Summa lil abi, to sai kuma wanda ta haɗa uba da shi banda uwa. Kaga shaƙiƙi yana gaban li'abi, shaƙiƙi yana gaban li'abi. Wannan tsarin gaba ɗaya na al'asaba ne, al'asaba ta sashin masu gadonta. Shi yasa a farkon maganar muka kawo wannan, wato tsarin walittaka yana ƙarƙashin tsarin gado. Saboda haka za ka samu masu gadon mace suke aure da ita, wanda ke iya gadonta, saboda shi yake da alaƙa na kusanci, mafi kusanci da ita. Summa banul ikhwati walil abi, banul ikhwati lil abi wal ummi, ya kasance ba ta da wa shaƙiƙi, ba ta da wa li abi, sai a ce to tana da wa wanda ya rasu amma akwai 'ya'yansa ko ƙaninta. Idan akwai 'ya'yan ƙaninta, uwa ɗaya uba ɗaya, to shine zai zama waliyinta.
Idan babu, sai a koma kuma idan akwai wani ɗan uwanta li'abi, summa banul ikhwati lil abi, sai a dubi yan uwanta lil abi, shine waɗanda suka haɗa uba kaɗai. Sai a ce tunda baki da yan uwa, amma kuma akwai wani ɗan uwanki da kuka haɗa uba yana da 'ya'ya, to ɗan wannan ɗan uwan nata shine waliyinta. To sun mala ajdadu, sannan sai a koma kuma kaka. Bayan ka lura kenan ƙasa ya fi sama a fahimtar al-Imam Malik. Idan an tafi sama ga uba kenan, sai a dawo ga rassa, shine yan uwa. Idan an gama da rassa, yan uwa, ba a samu wani wanda ya rage ba, to sai a koma kakanta. Waɗannan yan uwan kenan suna gaba da kaka a fahimtar al-Imam Malik. Kuma wannan shine tsarin gado a mazhabata al-Imam Malik. Wa in alaw summa al-umuma, idan aka dubi kakanninta babu, babanta babu, aka dubi yan uwanta babu, sai a ce to akwai baffanta. Kaga yanzu ake dawo ga baffa kenan. Baffa yana da nisa, amma a tunaninka zaka ce tunda ba babanta a nemo baffa ya aure da ita. A'a, idan babu mahaifinta, wanda ya fi dacewa ya aure da ita shine wanta ko kaninta. Wanta ko kaninta yana gaba da baffanta. Wannan doka ce ta Allah. Kuma in ka duba hatta sashin gado haka ne, ba yadda za a yi baffa ya yi gado alhali akwai wa ko kani, sai an rasa su kafin nan shi yake samun nashi rabo. Summa banuhum ala tartibi banil ikhwati wa in safal. Idan aka samu babu baffa, sai a ce to akwai dan baffa, to haka za a bi. Al-imamu Malik ya ce thumma al-maula thumma sultan. Sannan idan aka duba cewa ita wannan matar babu sama, babu ƙasa, babu reshe, duk yan uwanta sun ƙare, al-imamu Malik ya ce to sai a je gidan sarkin gari, shine wali. Kuma abin ya dace da hankali, saboda ai shine shugaban gari, ko da za a samu matsala ga auren shi zai iya maganinta. Ya al-imamu Malik ya ce idan sarki babu shi, to alkali yana zama gurbinsa kenan, kotu sai ta zama ita ce za ta walici auren ita wannan matar. Wal wasiyyu muqaddamun fi inkahil aitam alal awliya. Idan aka samu akwai mutumin da aka yi ma wasiya, idan aka samu wasiya a fahimtar al-Imam Malik, to wannan wasiyar tana gaban duka waɗannan jerin waliyai da muka yi magana. Kamar misali, mutum ne ya zo rasuwa sai ce idan na mutu wane ya aurar da wanci, ka bar wasiya. To wannan wasiyar yana gaban sauran waliyai, wasiyar da ka bari tana gaban sauran waliyai. Kaga in da a ce baka bar wasiya ba, to za a dubi wannan jerin mutanen kamar yadda muka yi magana. To amma tun da ka bar wasiya, to wasiyar tana take kowa. Wa huwa khalifatul abi wa wakiluhu, saboda wannan wasiyar da ka bari sai ya zama shine halifar mahaifin, shine wakilin mahaifi, ko da ma babu mahaifi to ga wakilarsa. Fa ashbaha haluhu law kana al-abu hayyan. To amma al-Imam Shafi'i fa, yanzu kaga jeri na masu walittakan auren mace ta gefen mazhabar al-Imam Malik, amma gefen mazhabar ta al-Imam Shafi'i, la wilayata li ahadin ma'al abi. Al-Imam Shafi'i ya ce idan mace na da uba, to wannan uba shine waliyinta, ba mai ja da shi. So kaga ya saba da fahimtar al-Imam Malik. Shi al-Imam Malik ya fara da ƙasa, al-Imam Shafi'i ya fara da sama. Fa in mata, idan babanta ya rasu, faljaddu, kakanta shine waliyinta. Summa abu abil jadi, sai baban kakanta, har dai haka, li'annahum kulluhum aba'un, saboda iyaye ne. Sai an rasa kowa a samanta, sannan sai a dawo a dubi kasanta. Wal wilayatu ba'da zalika ba'da al jadd lil ikhwa. Sai an rasa kaka, an rasa iyaye, to sai a dawo ga yan uwanta, dawo ga 'yan uwanta waɗanda suka haɗa iyaye, al'aqrabu fal aqrab. To wannan fahimta kashi biyu. Al-Imam Shafi'i ya ce mahaifi shine waliyin mace, al-Imam Malik ya ce ɗanta shine waliyinta. To sai zama hatta a mazhabar Malikiya akwai almajiran Malik da yawa da suka koma fahimtar al-Imam Shafi'i.
Suka koma fahimtar al-Imam Shafi'i. Wa rawal madaniyuna an Malik misla qawli Shafi'i wa anna al-aba aula min al-ibli. Akwai kuma waɗanda ke ganin wato fahimta ta al-Imam Shafi'i din ita ce mafi dacewa cikin mazhabobin nan, shine al-Imam Abu Hanifa. Shi ma al-Imam Abu Hanifa yana da wannan fahimta. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a haqquhum bil mar'ati an yuzawwijaha abuha, kamar al-Imam Shafi'i. Al-Imam Ahmad ya ce wanda ya fi cancanta ya aurar da mace babanta, summal Ibnu sai ɗanta, ba kamar al-Imam Shafi'i ba, babanta sai kakanta, sai an rasa sai a dawo kaninta ko wanta. Al-Imam Ahmad ya ce babanta sai ɗanta, thumma al-akhu sai ɗan uwanta, thumma ibnuhu sai ɗan ɗan uwa, summa al-abu sai baffa. So kaga kenan an samu fahimta kamar kashi uku wanda dangane da tartibul auliya, tartibul auliya. So amma fahimtar al-Imam Malik ita ce mafi inganci. Me dalili? Li'anna Umar ibn Ummi Salama, lokacin da annabi zai auri Ummu Salama, ɗanta ana kiransa Umar, shi ya walicci aurenta. Lokacin da manzon Allah zai auri Ummu Salama, yani Ibn Umar bin Ummi Salama zawwajaha bi izniha min Rasulillah. Mahaifiyarsa Ummu Salama ta ce zo ka ba da aure na ga manzon Allah. Ɗanta yana Sunanu Nasa'i. Saboda haka Imamu Nasa'i sai tarjamar babi inkahul ibni ummahu, sunan babin kenan, mutum ya aurar da uwarsa. To idan ko za a ce Umar ya aurar da mahaifiyarsa ga manzon Allah, ashe kaga kenan ɗa yana gaba ta sashin walici. Ashe kenan al-Imam Malik abin da ya faɗa ya dace da nasi da aka samu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ya kasance waliyan sun haɗu, an samu waliyai sun haɗu, shine al-Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafu fi ar-rajuli yuzawwiju al-mar'ata al-ab'ad min al-awliya wal aqrabu ibaratun an yaqul ikhtalafa fi al-mar'a yuzawwijuha min awliya'iha al-ab'ad wal aq'ad hadirun. Kamar yadda muka ji tartibul awliya ga mazhabar al-Imam Malik, ɗanta shine na farko sai babanta, wanda shine fahimtar al-Imam Malik. To misali ɗanta yana da rai sai babanta ya ba da aurenta, bai nemi izinin ɗan ba, shin wannan auren ya inganta? Tun daga hadisi da muka karanta, manzon Allah ya ce aure bai inganta sai ta hannun waliyi. To waliyan suna nan mataki mataki, in ba wani ga wani. To sai zama akwai wani waliyi na kusa, sai na nesa ya ba da aure babu izinin na kusa. To a nan gaskiya malaman suna suka samu saɓani, mafi yawa suna cewa yana iya ba da izinin bayan an yi auren. Bayan an yi auren yana iya cewa na amince babu laifi. In ya ce babu laifi shi na aure ya yi. Amma in ya ce ban yadda ba, aure ya rushe. Saboda annabi ya ce la nikaha illa bi waliyin. Kaga ya gwada kenan walittaka wani abu ne wanda dole a same shi kafin auren ya kudu. To sannan akwai ganganci da ake, zaka samu duk wannan jerin waliyai da muka yi magana babu dangin uwa a ciki. Kawunka ba waliyi ba ne, kawun mace baya zama waliyinta, dangin uwa gaba ɗayansu ba sa walittan aure. To za ka samu sai a ɗauki kawu ya aurar da mace. Idan kawun nan ya aurar da mace, auren bai inganta ba, saboda baya cikin waliyai. Amma abin da malamai suka ce, inda a ce kawun ya zo ɗaura auren sai aka samu wani baffanta ya halarci auren, sai malamai suka ce auren ya yi, ai hakkinsa ne ga za a take ya yi shiru kamar ya yadda ne, tun da har wani daga cikin waliyai ya halarci wajen auren bai ce komi ba, aure ya inganta, wato kamar ya ba da izini kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لله. Akwai ma wanda ya rubuta tambaya Idan aka ɗaura wa mahaifiyar mutum ne aka yi wa mahaifiyarsa aure, ɗan ba da izininsa ba, sai ɗan ya ce bai yadda ba, ina hukuncin auren? Wato shine magana da muke. Al'imamu Shafi yana cewa idan aka ɗaura wa mace aure alhali akwai waliyinta ba tare da izininsa ba, annikahu batil, auren batacce ne. Amma al'imamu Malik, wanda kotunan ƙasar nan duk da wannan fahimta suke aiki, al'imamu Malik ya ce auren yana inganta tun da wanda ya ɗaura auren yana cikin waliyai. Wannan yana cikin bayanin Ibnu Abdulbarri, musamman idan lokacin auren shi kansa waliyin yana gurin. Misali, an tsallaka shi sai aka kai waliyi na nesa, tunda kamar jeri na waɗanda za su yi walici, fahimtar al'imamu Malik, yaro ne, sai mahaifi, sai kakanni, kafin a dawo ga ɗan uwa shaƙiƙi, a zo ga 'ya'yansu, sannan a tafi ga baffanni. To sai aka tsallake 'yan uwan, sai aka ɗauko baffa sai ya ɗaura aure. Shi al'imamu Shafi'i a fahimtarsa yana cewa in dai aka tsallake waliyi, aure ya ɓaci. Amma al'imamu Malik ya ce auren ya inganta domin wanda ya kulla auren yana cikin waliyai, wanda ya kulla auren yana cikin waliyai. Abinda za mu fahimta shine akwai abinda malaman suna sun yi ijma'i a kansa, wanda ya zo cikin bayanin Alhafizul Aini a littafin Umdatul Qari, yana sharhin Sahihul Bukhari, juz'i na 20, shafi na 127. Ajma'a ulama ala anna sultana waliyyu man la waliya lahu, kamar yadda muka karanta cikin hadisin Aisha ɗin nan. Duk malaman sunna sun yadda sarki yana zama waliyin mace da bata da waliyi. Na ɗaya, wancan hadisi da muka karanta, manzon Allah ya ce idan waliyai suka samu jayayya sai a watsar da su, sarkin gari sai ya ba da aure, kuma shari'a ta ba shi dama, sannan babu sabanin fahimta. Don akan samu wani lokaci da aka samu waliyan suna wasa da hankalin mace. Yanzu za ka samu mace ta samu mijin da zai aure ta, waliyin yaƙi, ko sauran 'yan uwan waliyan duk su ƙi, musamman saboda al'adu sun yi yawa ga auratayyar. Saboda haka kowa yana gudun kar shi ya zama jagoran auren, a ce shi zai mata gado. Saboda haka da an zo neman auren sai ce ka bari sai bayan wata 6 a dawo. To da zaran ta hangi haka sai ta je gidan sarki, in ji manzon Allah. Da zaran waliyai sun zama mugaye, ba su son su aurar da mace kuma babu uzuri. Wannan ijma'an yana cikin bayanin al'imam al'aini a sharhin Sahih Bukhari. Ya ce wa ajma'u ala anna lahu an yuzawwijaha iza da'at ila kuf'in wamtana alwaliyu an yuzawwijaha. Mace ta samu miji da ya dace ta aura, wannan mijin ba shi da wani aibu, ya dace da wato siffofin manemi waɗanda suka tabbata daga bakin manzon Allah. To sai ya zamanto uban yaƙi ya aurar da ita. To malaman sunna kaf suka ce ita wannan matar ta je gidan sarki, sarki kuma yana da damar ya ba da aurenta. Wannan shine yana daga cikin ayyuka na shugabanci. Al-Imam Abu Hanifa da Malik suna cewa yuzawwijuha abuha bi izniha, sai a tsallake wanda ke da hakkin walitaka din. Misali, mahaifinta ya ƙi aurar da ita, sai a je waye waliyi na kusa, to automatically ya zama shine waliyinta. Kaga kenan misali ga mazhabar Malik, idan ɗanta bai kai ya aurar da ita ba, misali yaro ne ƙarami ko ba ta ma da ɗa, idan budurwa ce kaga ba a magana ɗa, tunda ba ta da ɗa, waye waliyinta? Babanta ne. Idan babanta ya kasance ya ƙi aurar da ita fa, sannan sai a koma ga ɗan uwanta. Ai tana da ɗan uwa, wa ko ƙani, kuma shari'a tana la'akari da shekaru. In ka dubi hadisin manzon Allah, annabi yana umarni mu riƙa la'akari da shekaru. Saboda haka wa yana da daraja akan ƙani. Idan akwai wanta, ƙaninta bai kamata ya ba da aurenta ba. Saboda haka sai ta je ta samu wanta. Idan ubanta, mahaifinta ya ƙi aurar da ita, sai ta samu wanta, wanta shaƙiƙi ya ba da aurenta. Alimamu Malik ya ce da Alimamu Abu Hanifa, da zaran waliyinta na kusa yaƙi, sai a matsa waliyi na gaba.
In na gaban ma yake, sai a yi jumping a koma na gaba. Saboda haka akwai muhimmancin musan man huwal waliyu, waye waliyi. In kana son ka san waliyi, to sai ka koma matsala ta gado. Al'asabatu su ne al'auliya, al'asaba su ne al'auliya. Wannan ita ce fahimtar al'imamu Malik, al'imamu Laith, al'imamu Sauri, al'imamu Shafi'i. Al'asabatu alladhi yarisu, al'asaba su suke gadonka, ‘yan uwanka waɗanda akwai gado tsakaninka da su. Don haka al'imamu Shafi'i ya ce wa laisa al-khalu walal jaddu li ummin walal ikhwatu lil ummi awliya inda Malikin. A wajen fahimtar al'imamu Malik, dangin uwa gaba ɗaya ba sa cikin waliyai, dangin mahaifiyarka ba sa cikin waliyai. Saboda haka kawunka ba waliyi ba ne, kakan mahaifiyarka ba waliyi ba ne. Waɗanda kuka haɗa uwa kawai, kamar misali kana da ɗan uwa, ba ku haɗa uba ba, kun haɗa uwa ne kawai. Idan mace tana da wani wanda sun haɗa uwa banda uba, ba waliyinta ba ne. Sai dai wanda sun haɗa uba banda uwa, ta nan kuma ya zama akasi ta sashen gado. Saboda a sashen gado li'ummi yana da kima, amma a walittaka na aure li'ummi ba shi da kima, saboda ya zo a gefen uwa, don haka ba shi da damar ya ba da aure. Wannan fahimta ce ta Limamu Malik. Inda matsala take shine mace ta nemo wani can a waje wanda baya cikin auliya, al'auliya. Kamar yadda muka ce, idan aka samu an tsallake wani waliyi aka kai ga aure ga wani waliyi, Alimamu Malik ya ce ba matsala, tun da dai shi ma waliyin ne, kuma wannan shine mafi inganci. Amma inda matsalar take shine mace ta nemo wani can daban, sun haɗu a unguwa, ko ta sa wani malami, ka ɗaura min aure. Kaga wannan malamin baya cikin dangin babanta. To wannan shine maganar da ake cewa auren bai inganta ba ijma'an. Duk malaman sunna sun ce auren bai inganta ba. Misali, akwai bayanin da ya zo cikin Kitabu Sunna min Masail Harb bin Ismail al-Karmani, daga cikin almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal. Shi wannan littafi Kitabu Sunna min Masail Harb yana cikin mafi kimar littafan mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal. Babban littafi ne, yana da mujallar guda biyu. A mujallar na farko, shafin 117, ya yi babi, babul mar'ati tatazawwaj bi ghairi waliyyin wa ajazal waliyyun nikaha. Misali, mace ta tafi wani gari, ta samu wani mutum, ta ce ka aurar da ni, sai ya ɗaura mata aure. Wannan tambaya ce aka yi wa Limamu Ahmad bin Hanbal. Sai ta zo ta samu waliyinta, ta ce ni fa na yi aure. Tambayar da aka yi masa kenan, sa'altu Ahmad, ya ce na tambaya Limamu Ahmad, na ce mar imra'atun tazawwajat bi gairi waliyin. In an ce bi gairi waliyin, babu wani daga cikin tartibul auliya, daga waɗannan jerin waliyai babu wanda ya aurar da ita. Ta je ta samu wani can nesa, ta naɗa shi ya zama waliyi, ya aurar da ita. Shine ake tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ta yi aure babu waliyi, sai ta zo ta samu waliyinta. Sun ma'arada waliyu an yujiza nikah. Da ta samu waliyin, sai waliyin ya ce a to ba komai, ku je auren yayi. Sai al-Imam Ahmad ya ce bi nikahin jadidin wa maharin wa khitbatin jadida. Waliyin ba shi da ikon ya zartar da abin da manzon Allah ya ce bai inganta ba. Manzon Allah ya ce bai inganta ba. Ai mun karanta hadisi, la nikaha illa bi waliyin. Annabi ya ce babu auren da yake inganta sai ta hannun waliyi. Yanzu ta je wani ya ɗaura mata aure, sai ta zo ta samu waliyin. Abinda ake nema al'ijaza, waliyin nata ya ce na yadda, wato idan ya yadda auren yayi. Shine al-Imam Ahmad ya ce ba zai taɓa gyaruwa ba sai dai a samu sabon sadaki da sabon huɗuba, kuma a samu shaidu. Wala ya juzu an ya kula qad ajastu zalika nikah. Haramun ne ga shi waliyin shi kansa ya ce ya halatta wannan auren, saboda manzon Allah ya ce babu auren. Kar mu manta, sau uku annabi ke cewa fa nikahuha batilun, batilun, batilun. Wa ya isa ya inganta wannan auren? Saboda haka auren babu shine completely, dole sai an rusa shi a gina daga farko.
Dole ne, saboda manzon Allah sau uku yana faɗa yana cewa babu wannan auren. Allah ka tsare mu. Abu na biyar, idan ma waɗannan abubuwa sun samu, an samu waliyi, to aure har yanzu dai da sauran shi, sai an samu yardan ita kanta matar, sai an samu yardan matar da za a kulla mata aure. Shine hadisi na gaba mu karanta. Wa an Abi Hurairata, kuma an karbo hadisi daga Abu Huraira. Haka ne? Haka ne aiko? An karbo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tunkahul aymu, la tunkahul ayyimu hatta tusta'mara. Ba a auren mara miji sai an nemi umarninta. A ga wannan kalmar ita kanta kalma ce da take da wata hikima a ciki, domin idan aka ce al'ayyimu, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa ankihul ayama minkum, al'ayama jam'ul ayyimu, Allah ya ce ko auri marasa mazaje. Ita mace ana kiranta al'ayyimu dan ta rasa miji, ba wai sai ta taɓa aure ba. Ana samun budurwa da za ta shekara 40 ko fiye da haka ba ta samu miji ba. Wannan hikimar Allah ne. To ita ce ake kira al'ayyimu, mara miji. Mace mara miji ko da budurwa ce, ba wai sai bazawara ba. Wato ba za ka fassara wannan hadisin da cewa ba a auren bazawara ba, ba haka ba ne. Al'ayyimu ba bazawara ba ce, tana iya zama bazawara, tana iya zama budurwa. Shi abin da manzon Allah yake cewa ba a auren mace mara miji hatta tusta'mara, sai an nemi umarninta. In ka lura za ka ga in mace ta daɗe a gidansu ba ta samu miji ba, iyayen Allah Allah suke su rabu da ita. Saboda haka wani ma yana iya ba da ita. Akan yi sadakan irin su aiko, saboda sun rasa mazaje, an rasa wanda zai aure ta, sai a ce an ba ma wani sadaka. Wannan al'ada ce ta arewa wanda kowa ya sani. Saboda bata samu miji da wuri ba, saboda haka iyayen suna iya amfani da wannan damar su mata auren dole. Shine sai manzon Allah ya fara magana a kanta, matar da ta rasa miji ba za a aurar da ita ba sai an nemi umarninta. Kaga manzon Allah yana cewa ko da ku za ta shekara 50 a gida babu aure, ba ku isa ku ba da aurenta ba sai kun nemi umarninta. To kaga wannan hadisin gaba ɗaya ya kawar da maganar a yi sadakan mace, kawai a ɗaura wa mace aure bata ma sani ba, daga ita har wanda aka ba. Allah shi tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da ta rasa miji ba za a ba da aurenta ba, ba za a aure ta ba, la tunkahu hatta tusta'mara, sai an nemi umarninta. Sai manzon Allah ya ce wala tunkahul bikru, kuma ita budurwa ba za a aure ta ba, za a aurar da ita ba hatta tusta'zana, har sai an nemi izininta. Qalu, suka ce ya Rasulullah, wa kaifa iznuha, ta yaya izininta yake kasancewa? Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taskuta, shine ta yi shuru. Idan aka tambayi budurwa sai ta yi shuru, to shikenan ta ba da izini. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari ya ruwaito shi, yana babu la yunkihul abu wa ghayruhu al-bikra was-sayyiba illa bi ridaha. In ka dubi ma babin da al-Imam Bukhari yayi, sai ya fassara kalmar al-ayyimu. Al-Imam Bukhari ya ce mahaifi ko wani ba shi da ikon ya aurar da budurwa ko bazawara sai da yardanta. Sunan babin kenan, budurwa ko bazawara, saboda shine al'ayyimu. Dan yarinya ta daɗe a gaban ka bata samu miji ba, baka da ikon ka tilasta ta ta yi aure. Manzon Allah ya ce sai da izininta. Me ya bambancin tusta'amar da tusta'azan? Sai an nemi umarni na mace da ta rasa miji, ta daɗe a gida babu miji, sai an nemi umarninta. Amma budurwa kuma fa aka ce sai an nemi izininta. Abin da ya bambanta su, umarni dole ta yi magana. Idan aka ce sai an nemi umarninta, dole sai ta yi magana. Wannan shi ya bambanta ta da budurwa.
Ai kaga wajen budurwa sai annabi ya ce sai an nemi izininta. Sai sahabbai suka ce ya za a yi a gane ta ba da izini? Sai manzon Allah ya ce in ta yi shiru ma izini ne. Kaga wannan sai ya fassara al'ayyimu ita hatta tusta'mara, yana nuna cewar tusta'mara izininta da harshe ne. Don haka da bazawara da budurwar da ta daɗe a gida ba ta samu miji ba, ba a aurar da su sai sun furta lafazi da bakunansu, ba shiru ba. Ka lura da yadda waɗannan kalmomi suka zo daban-daban a wannan hadisin. Manzon Allah ya yi magana akan al'ayyimu, ita ce matar da ta daɗe ba ta samu miji ba, da ita da bazawara, wanda hadisin bazawaran yana zuwa, da ita da bazawara. Bazawara ita ce wacce ta taɓa aure, to ita mahaifinta ko waliyinta ba zai aurar da ita ba sai ya nemi umarninta. Umarninta kuwa zai tabbata ne da lafazi. Saboda haka sai ta ce na yarda ko kuma ban yarda ba, dole sai ta furta kalma kafin nan za a ɗauka. Amma ita budurwa fa, annabi ya ce idan ta yi shiru shikenan, shirunta amsa ne. Ita budurwa saboda kunya idan ta yi shiru wato ya wadatar, ba ma sai ta furta cewa ina so ba. Don haka kenan abin da hadisi ne yake karantar da mu, ita mace gaba ɗaya a musulunci ba a mata auren dole, babu. A ƙa'ida da ta zo a sunnar Manzon Allah, ba a tilasta mace ta yi aure. Mun karanta wasu hadisai guda biyu a baya wanda al-Imam Nasa'i ya rawaito fi babun fil bikri yuzawwijuha abuha wa hiya kariha, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wani mutum ya zo da yarsa majalisin manzon Allah. Wannan hadisi mun karanta a farkon babu a kitabun nikahi. Mutum ne ya zo da yarsa, ya taho da yarsa gaban manzon Allah, ya ce masa hazihi ibnati abat an tazawwaja, ya Rasulallahi na kawo ƙarar ‘yata ta ƙi aure. A zamanin annabi fa, sahabi ya ce ma ‘yarsa zo mu je wajen manzon Allah. Su zo gaban annabi, sai manzon ya ce ma annabi ya Rasulallah ga ‘yata ta ƙi aure. Idan aka ce ta ƙi aure, an samu manemi na ƙwarai amma ta ƙi. Sai manzon Allah ya ce a a baki, ki yi wa babanki biyayya mana. Shine ta ce to wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la atazawwaj, ni ba zan yi aure ba sai ka bani labarin hakkin miji akan mace. Wannan fa a gaban manzon Allah ake. Sai manzon Allah ya ce haqqu zawji ala zawjatihi law kanat bihi qurha. Da a ce mace na da wani miki, tana miji yana da wani ciwo a jikinsa wanda ke fitar da ruwa, falahasatha, sai ta lashe ruwan wannan ciwo na mijinta. Manzon Allah ya ce ma addat haqqahu, har yanzu dai bata kai ta sauke hakkin miji da yake kanta ba. Ta ce haka ne? Manzon Allah ya ce ƙwarai. Ta ce wallazi ba asaka bil haqqi, to ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la atazawwaju abadan, ni har abada ba zan yi aure ba. A gaban manzon Allah ake wannan darga. Ta ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan yi aure ba har abada. Ta gaya wa manzon Allah. To idan da a ce tilasta ya mace ta yi aure shari'a ne, da manzon Allah zai ce kai a gabana za ki faɗa. Amma sai annabi ya ce ma uban mahaifinta, la tunkihuhunna illa bi iznihinna, kar ku aurar da su sai da izininsu. Amsar da manzon Allah ya faɗa kenan. Saboda haka uban ya koma gida da yasa. Ashe ko da an samu ta ƙwarai, dole a samu yardan mace, baka da iko. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana sahihu targhib. Mun kawo hadisin ma Abu Huraira wanda shi ma yana kama da wannan. Don haka abin da hadisin da yake karantar da mu, tunda an kawo kalma ta al'ayyimu, matar da ta rasa miji ita ce al'ayyimu. Manzon Allah ya ce ba za a aurar da ita ba sai an samu umarninta. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an ibn Abbasin, kuma an karbo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifin shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi qala ya ce as-sayyibu. Kaga yanzu ne muka zo hadisin bazawara, yanzu ne muka zo hadisin bazawara. Saboda haka in ka fassara wancan hadisin al'ayyimu akan bazawara, to zaka samu matsala.
Menene al'ayyimu? Matar da ta rasa miji, tana iya zama bazawara, tana iya zama budurwa, ita ce al'ayyimu. Saboda haka mace ta daɗe a gida bata samu aure ba, ita ce al'ayyimu, baka ce mata asayyibu. Amma yanzu ga hadisin bazawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Bazawara wato ita ce matar da ta taba aure, ta fi cancanta game da auren kanta ita kanta min waliyiha, fiye da waliyinta, wato ta fi waliyinta hakki. Bazawara hakkinta ya fi ƙarfi akan hakkin waliyi. Abinda malamai suke cewa, da a ce waliyi zai ce ga wanda nake so ki aura, sai ta ce ba shi nake so ba, ga wanda zan aura, dole waliyi ya bar nashi ra'ayi ya dawo nata ra'ayi, kuma ko da nata ra'ayin bai kai nashi ba. Wannan yasa in ka dubi littafin fiqh za ka ga suna cewa fasikanci yana da hakkin mace. Fasikanci, idan aka samu mutumin banza, sai ita bazawara ta ce shi take so, amma dai musulmi ne, amma dai musulmi ne, waliyi ba shi da ikon ya hana ta, saboda wannan hadisin na manzon Allah, bazawara a haqqu bi nafsiha min waliyiha. Wannan yasa malaman fiqh suka gina wannan hukunci akan cewa ra'ayin bazawara yana gaba da ra'ayin waliyinta, kuma koda wanda take so mutumin banza ne. Wal bikru tusta'mar, amma budurwa za a nemi umarninta, wa idnuha sukutuha, izininta kuwa shine shurunta. Hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Yana babu isti'zan sayyib fi nikah bin nutqi wal bikru bis sukuti, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce ana neman izinin bazawara ta harshen, ta kalman bakinta, kalma da za ta fitar da bakinta, sai ta furta kalma. Wal bikru bis sukuti, amma ita budurwa fa ana samun izininta ta shiru. Idan aka ce wance kin yadda a kulla miki aure da wani, sai ta yi shiru, manzon Allah ya ce to ta yadda ne, za a aurar da ita, wannan babu damuwa. Shine hadisi na 1421. Akwai riwayar da aka samu daga Abdullah bin Abbas har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ayyimu a haƙƙu bi nafsiha min waliyiha, al'ayyimu a haƙƙu bi nafsiha min waliyiha. Kaga sai zama yayi kama da hadisin Abu Huraira wanda ya zo cikin Bulugul Maram. Wato matar da ba ta rasa manemi, matar da ta rasa manemi, a haƙƙu bi nafsiha min waliyiha, ta fi cancantar wato zaɓi fiye da zaɓin waliyinta. Sai Annabi ya ce wal bikru tusta'zan fi nafsiha wa idnuha sumatuha. Hadisin ya zo da kalmomi biyu, ko dai sukutuha ko sumatuha, wanda duk ɗaya ne. As-sayyibu ahqqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tusta'maru wa idnuha sukutuha, koko wa idnuha sumatuha. Waɗannan duk kalmomin suna Sahihu Muslim, yana babu isti'zani sayyifin nikah. Mu ci gaba, ya ce wa fi lafzin, a wani lafazi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisin Abdullahi bin Abbas har yanzu an samu wani lafazi na hadisin Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa lil waliyyi ma'a thayyibi amrun, shi waliyyi ba shi da wani al'amari ta sashin bazawara, wal yatimatu tusta'mar, amma ita marainiya dole a nemi umarninta. Fasumtuha iqraruha, idan ta yi shiru to ta yi ikirari kenan. Bai kawo ƙarshen hadisin ba, sai da ya ce wal yatimatu tusta'mar, ita marainiya dole a nemi umarninta. Wato ita marainiya tana da wani hukunci na daban saboda tausayawa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2100, da kuma Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3263. A littafin sharhin Muwatta al-Muntaka na al-Imam al-Baji, mujallar na 5, shafi na 10.
Laisa li wasiyyin wala li waliyyin inkahu sagira hatta tabluga, fa in fa'ala fusikha dhalika. Wato ita marainiya ta samu wani hukunci na daban. Wake da ikon ya aurar da ya mace tana karama? Ubanta shi kadai, mahaifi. To idan mahaifi ya rasu sai ya bar wasiya, ya bar wasiya, wane ka aurar da wance ga wane, to wannan wasiyar tashi ba za a ɗauka ba, saboda shi kaɗai aka ba wa damar ya aurar da yarsa. Don haka wani waliyin ma ba shi da wannan iko. Wani waliyi in ba mahaifi ba, ba shi da ikon ya aurar da ya tana karama, sai an ƙyale ta, dole sai ta balaga. Fa in fa'ala fusikha dhalika abadan. Al-imamu Malik ce idan aka samu wani wanda ba mahaifi ba, ba mahaifin ya mace ba, marainiya, sai aka samu wani ya mata aure kafin ta balaga, al-imamu Malik ce wannan auren za a bata shi komai dadewa, ko da ta haihu cikin wannan auren, sai an lalata wannan auren saboda bai inganta ba. Wa in radiyat bi zalika, ko da ita yarinyar ta ce ta yarda, sai an bata wannan auren. Wanda shine fahimtar al-Imam Malik. Me dalili? Saboda wannan kalmar da muka karanta, wal yatimatu tusta'mar, ita marainiya dole a nemi umarninta. Kaga an yi maganar budurwa daban, sai kuma aka samu hadisin manzon Allah akan marainiya. Ashe akwai wani hukunci na musamman akan marainiya. Akwai riwayar da ta zo bai kawo ba, bai kawo a nan ba, ma riwayar tana Sahihu Muslim, hadisin Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil jariyati yunkihuha ahluha. Idan budurwa ce sai zama iyayenta za su aurar da ita, a tusta amaru amla, shin za a nemi umarninta ko a'a? Sai manzon Allah ya ce na'am, tusta amar, za a nemi umarninta. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce, faƙultu lahu fa innaha tastahi, ai za ta ji kunya, ba za ta ba da amsa ba. Sai manzon Allah ya ce fa zalika iznuha idza hiya sakatat, idan ta yi shuru to ta ba da izini kenan. Hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim. Sai mu karanta hadisi na gaba. Wa ana Bi Hurairata, shine hadisi na ƙarshe insha Allah. An karbo hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wato wannan shine abu na ƙarshe, abu na shida wanda ya shafi bayani akan walicci. Dalilinsa, Ibn Hajar ya kawo hadisi a baya, ya kawo hadisi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha. Manzon Allah ya ce ita bazawara ta fi hakki akan waliyinta, ta fi hakki akan waliyinta. To akwai mutanen da suke ko dai jahilci ko kuma kuskuren fahimta, dan an sha tambaya ta akai. Tunda Annabi ya ce bazawara ta fi waliyinta ƙarfin hakki, wato kenan tana iya ɗaura makanta aure. Ayin ka lura da kalmar asayyibu a haƙƙu bi nafsiha min waliyiha, manzon Allah ya ce ita bazawara ta fi waliyinta hakki game da auren kanta. To sai suka murda magana, sai suka ɗauka ai tunda Annabi ya ce bazawara ta fi waliyinta hakki, wato tana iya kiran mutane ta ce na ba da auren kaina. A'a, to shi yasa sai aka kawo wannan hadisin na gaba, shine abu na shida, la ya'ani tuzawwiju nafsaha. Da Annabi ya ce bazawara ta fi waliyinta ƙarfin hakki, ba wai yana nufin za ta aurar da kanta ba ne. Abu Huraira ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la tuzawwijul mar'atul mar'ata, mace ba ta aurar da mace, wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, kuma mace ba ta aurar da kanta. So kaga da Annabi yake cewa bazawara hakkinta ya fi ƙarfi akan waliyi, ba wai yana nufin tunda hakkinta ya fi na waliyi ƙarfi za ta iya ba da kanta ba. A'a, mace ba ta aurar da mace, kuma mace ba ta aurar da kanta. Magana ta ƙare. Rawahu Ibn Majah, hadisin al-Imam Ibn Majah ya rawaito, wa Dara Qutni wa rijaluhu siqatun, marwaitan hadisin amintattun malamai ne. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, Yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1841. Akwai hadisai da aka samu banda wannan waɗanda suke nuna cewa ita mace ba ta da ikon aurar da kanta. Akwai na farko, akwai riwaya da ta zo a cikin Sunanu Dara Qutni, Kitabun Nikah. Annabi ya ce: "Innal lati tunkihu nafsaha hiyal baghiyu." Matar da take aurar da kanta ai karuwa ce. Kuma haka ne, in ban da karuwa, wace ce za ta aurar da kanta? To wannan yana cikin hadisin Abu Hurairah nan da muka karanta, don ya zo a cikin riwayoyin da aka samu. Kaga ya ce hadisin yana Sunanu Dara Qutni. In ka dubi Sunanu Dara Qutni zaka ga wannan ƙarin. Sai Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Sirin shi ya rawaito hadisin daga Abu Huraira. Ya ce rubbama qala Abu Huraira, Abu Huraira yakan ce: "Hiya zaniyatu", ai mazinaciya ce. Idan mace ta aurar da kanta, mazinaciya ce. Da ita da karuwa ba su bambanci, saboda karuwa ita ma aurar da kanta take. Hadisin yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Muhammad bin Sirin ya ce: "La tunkihul mar'atu nafsaha", mace ba ta da ikon ta aurar da kanta. Sai ya ce wa kanu ya kuluna, ba Abu Huraira kaɗai ba, duk sahabban manzon Allah suna cewa: "Inna zaniyata hiya allati tunkihu nafsaha", ai mazinaciya ita ce kaɗai take aurar da kanta. Kuma wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7298, ya zo ta lafazin Abu Huraira, ya zo ta bayanin Muhammad bin Sirin akan cewa duk sahabban Annabi suna faɗin haka. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, manzon Allah ya ce: "La yuzawwijuhunna illa al-awliya", babu mai damar ya aurar da mace sai waliyinta, ko da yake isnadinsa yana da rauni. Sannan akwai hadisin Ikrima bin Khalid al-Makhzumi, ya ce: "Jama'atu tariqu rakban", akwai wata tafiya da ta same mu, tafiyar ta haɗa mutane da yawa. Faja'alat imra'atun minhunna sayyibun amraha biyadi rajulin gairi waliyin. Ana cikin tafiya, sai akwai wata bazawara a cikin tafiyar, sai ta samu wani wanda ke son ya aure ta. Saboda haka sai ta kira wani, wannan da ta kira baya cikin jerin waliyanta. Sai ta ce: "Da Allah kulla min aure da wannan." Sai aka kulla auren da ita, wani ya ba da aurenta kuma baya cikin jerin waliyai. An dawo tafiyar, magana sai ta yaɗu a garin Madina. Fa balaga zalika Umara, sai labari ya iso ga Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce: "To, wani ba waliyi ba ya ɗaura mata aure?" Eh. Sai ce: "To, da ita da shi a nemo su." Da suka zo, fajaladan nakiha wal munkaha, yasa aka yi ma kowannen su bulala, da ita matar da mijin. Warar da nikaha, kuma ya ce auren babu shi, bai inganta ba. Wannan yana cikin As-Sunanu Dara Qutni, ka duba duk zaka gani. So bare ga hadisai da muka karanta, Annabi ya ce: "La nikaha illa bi waliyyin", aure baya inganta sai ta hannun waliyi. Saboda haka dole ne a samu waliyi kafin aure ya inganta a sunnar Manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ayyuma imra'atin nakahat bi gairi izni waliyiha", duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta, fanikahuha batilun batilun batilun, auren taɓatacce ne, babu shi. In ka dubi sharhin al-Imam al-Khattabi game da wannan hadisi, yana Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar na biyu, shafi na 566, ya kawo abubuwa guda bakwai. Ya ce na ɗaya, in ka dubi wannan hadisi, fihi ya ce kalimatu istifa'in. Idan aka ce ayyuma da Larabci, wannan kalma ba ta rage komi ba. Idan aka ce ayyuma, to wannan kalmar ba ta kyala komi. Saboda haka Sayyidina Umar ya musu duka. Bayan ya musu duka, ya ce auren babu shi. Wani ne fa ya ɗaura mata aure ba waliyinta ba. Sayyidina Umar ya ce babu shi. Me ya dalili? Saboda wannan hadisi na manzon Allah. Annabi ya ce: "Ayyuma imra'atin nakahat bi gairi izni waliyiha", duk sa'ilin da mace ta yi aure babu izinin waliyinta, fanikahuha batil. So abu na farko shine ka dubi kalmar ayyuma, wanda wannan kalma ta nuna babu yadda za a yi auren ya inganta. Shi yasa lokacin da aka tambaya al-Imam Ahmad bin Hanbal, aka ce: "To, idan aka zo aka samu waliyin, Ita matar da wannan mijin nata sai su zo su samu waliyin ta ce, to ga taɓargaza da muka yi, amma muna son al'ijaza, ka ce babu laifi, ka yadda. Al-Imam Ahmad ya ce ya yadda da abin da manzon Allah ya hana? Ai annabi ya riga ya ce batilun, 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 ya za a yadda da abin da babu shi? Shi yasa al-Imam Ahmad ya ce dole a nemi wani sabon sadaki, dole a sake huɗuba, a nemi waliyi, sannan a dawo ga shaidu kafin aure ya inganta. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce fihi isbatul wilaya ala nisa'i kullihinna, tunda annabi ya ce ayyuma imra'atin, imra'atin ya zo da nukura, ya nuna cewa budurwa ce, bazawara ce, aka ce an yi aurenta ba izinin waliyi, manzon Allah ya ce babu auren. So babu bambanci tsakanin bazawara da budurwa ta sashin samun waliyi. Wa yadkhulu fihi al-bikr wa sayyib. Yace na biyu, fihi bayanu anna al-mar'a la takunu waliya nafsiha. Kaga annabi ya nuna kenan ita mace ba ta zama waliyiya, mace ta zama ita ce waliyi mai ba da aure ba zai yiwu ba. Yace na uku, bayanu anna al-aqda idza waqa'a bila izni al-awliya'i kana batilan. Al-Imam al-Khattabi ya ce wannan hadisin ya nuna cewar duk auren da aka kulla babu izinin wani daga cikin waliyai, wannan auren babu shi, batacce ne. Wa idza kana batilan lam yusahhihu ijazatul awliya. Tunda an ce babu shi, in ji manzon Allah, babu wani waliyin da zai iya gyara auren. Wa fi ibtalihi hadha nikah, game da cewa auren babu shi, in ka lura da hadisin manzon Allah da yake maimaitawa, tikraruhu alqawla salasan ta'kidun li fasxihi wa raf'ihi min aslihi. Tunda annabi ya ce batilun, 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 annabi ya tumbuke auren gaba ɗaya, babu ta inda za a gyara shi. Saboda haka babu yadda za a yi auren da aka bar waliyi a ce ya inganta, babu shi. To sannan yake cewa wa fihi dalilun ala anna wat'a shubha yujibu al-muhra. Tunda manzon Allah ya ce za a bata sadakinta, wannan dalilin yasa malamai suka ce duk wani aure da aka samu na shubha yana wajabta sadaki. Aure da aka samu na shubha yana wajabta sadaki. Shi ne yasa ya ce falahal mahru bimastahalla min farjiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.